أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Ci gaba da karatun littafin Tuhfatul Atfal a cikin ilimin tajwidi na Allama Sulaimanul Jamzuri alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun gama sharhin muqaddima, kuma yanzu insha Allahu ta'ala za mu shiga sharhin baitutukan littafin Tuhfatul Atfal. Title ɗin a darasin shine Ahkamun Nuni Sakina, Ahkamun Nuni Sakinati wat Tanwin, hukunce hukuncen nuni sakina da tanwin. Me ake nufi da nuni sakina? Sannan me ake nufi da at-tanwin? Idan aka ce an-nunu sakina, ana nufin nunun wacce take da sukun a kanta. Ba ma buƙatar sai mun yi bayanin ta filla filla a nan. Duk inda ka ga nunun mai sukun, sunanta nunun sakina. Shi kuma at-tanwin, idan aka ce at-tanwin, shi ma suna ne da aka ciro shi daga jikin nunun sakina. Daga sunan nunun aka ƙago sunan at-tanwin. Me ake nufi da at-tanwin? Ana nufin damma biyu ko fataha biyu ko kasra biyu, wanda asalinsa shi ma nunin sakina ne. Nunin sakina ce da ta zo a ƙarshen suna, sai dai a ƙa'idar rubutu na Larabawa ba sa sanya sukun a ƙarshen suna. In ka ji sukun a ƙarshen kalma, to wannan kalmar ko dai fi'ili ce ko harafi. Amma suna, duk inda suna yake a wajen Larabawa a rubutu, dole a yi masa harka, ba a sanya masa sukun. Amma a lafazi sukan iya tsayawa akan kalma ka ji sukun a lafazi, amma a rubutu ba za ka gani ba. Misali, in ka ce Ahmad, a lafazi za ka ji sukun ne, amma a rubutu bai halatta ka sa Ahmad ka ɗora sukun akan dalun ba. Saboda a wajen Larabawa ba sa sanya sukun a ƙarshen suna a rubutu, sai dai a lafazi za ka iya ji domin in an tsaya akan kalma ɗin. In kuwa wucewa za a yi ma ainihin wato ba za a yi sukun ɗin ba. To yayin da ya kasance Larabawa ba sa sanyawa ƙarshen suna sukun, to sai suka duba duk sunan da ya ƙare da nunin, ƙarshensa nunin ce mai sukun, to ba zai yi su rubuta ba, amma a lafazin za a ji nunin su ce mai sukun. Misali, in na ce da kai rajulun, rajulun, za mu ga kalmomin ƙarshe na biyu, na biyun ƙarshe da na ƙarshe shine lamun da nunin a lafazin. Rajulun, za ka ji lamun da nunin sun fito. Rajulun, lamun damma lu, nunin sukun lun, rajulun, haka za ka ji a lafazi. To mun ji cewa Larabawa ba sa sanya sukun a ƙarshen kalma a rubutu, sai dai a lafazi. To wannan ce ta sa kalmar rajulun aka bari dai in ba mu misali da ita don mu gane. Yanzu idan muka duba waɗannan kalmomi rajulun, waladun, shamsun, a rubutu za mu ga ni ɗin na sanya nunin a ƙarshen kowace kalma, wanda ba za ka taɓa gani a cikin littattafan Larabci sun rubuta rajulun kamar yadda na rubuta ba. Sai dai ka ga lamun ɗin nan wacce ita ce harafin biyun ƙarshe a rajulun, za mu ga ita ce take komawa ta ƙarshe kuma an sa mata damma biyu. Misali rajulun, za mu ga an yi masa damma guda biyu ba tare da an sa nunin ba. Haka waladun, za su goge nunun ɗin su yi damma biyu akan dalun. Haka shamsun, za su goge nunun su yi damma biyu akan sinun. To wannan shine zai fito da abin da muke faɗa. Don haka wannan damma biyun a cikin rajulun ana nuna ma dammar farko wasalin lamun ce, rajulu. Damma ta biyu ibara ce daga nunin sakina, wato ta wakilci nunin sakina wacce aka goge. Rajulun dammatani, rajulan, rajulin. Misali rajulan, in mun sa fataha biyu, fatahar farko wasalin lamun ne, ɗaya kuma ta wakilci nunin sakina ce wacce aka shafe. Haka za mu faɗa game da sauran kalmomin. Da haka duk lokacin da kaga damma biyu ko fataha biyu ko kasara biyu, wannan shi ake kira da suna tanwini, wato an juyar da nunin ta koma irin wasalin da ke kan kalmar da ke bayanta. Ina nufin idan ka ɗauko kalmar rajulun, za ka ga damma biyu, damma farko wasali ce, ta biyun kuma nunin ce aka juya ta ta koma irin wasalin damma. To wannan shine abin da ake nufi da tanwinun, kamar tasghirun, ay tasyiru ashay saghiran, kamar takbirun, tasyiru shay'i kabiran, ma'ana kamar yadda abu wani nau'i daban. Tanwinun ai juyar da nunin ta koma wani wasali daban. Almuhim, a wannan na yi ne min babi taqribil ma'ana, ba dan haka ba ai sai in ce kusan abu ne da tun ana firamare kowa ya sani. Almuhim, za mu karanta ahkamun nuni sakina wa tanwin, hukunce hukuncen nuni sakina da tanwini a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya masa rahama ya ce: linnuni in taskun wa littanwini arba'u ahkamin fa khudh tabyini. Wannan shine baiti na farko a cikin wannan manzuma bayan muqaddima. Linnuni in taskun, linnuni jarun wa majrur ne fi mahallin raf'in khabar na.
wato khabar na arba'u ahkamin, ay linnuni arba'u ahkamin, ay al ahkamul arba'a linnun. Da haka ana za mu ce linnuni khabar ne muqaddam, ya riga zuwa, wancan kuma arba'u ahkamin shine mubtada mu'akhkhar. Waɗanda suka san nahwu sun san me nake nufi. Yace linnuni in taskun walit tanwini, nunin in an mata sukun da ma tanwini suna da arba'u ahkamin, hukunce hukunce huɗu. Fa khudh tabyini, da haka ka karɓi bayyanawar da zan yi. Tabyinun bayyanawa, wato fa khudh tabyini, ka karɓi bayyanawar da zan yi. A nan gurin malam yana so ya gaya mana nunu sakina da tanwini suna ɗaukar hukunci ɗaya ne, domin na bayyana mana a baya cewa da nunu sakina ɗin da tanwinin kusan duk abu ɗaya ne. Bayanan da muka yi sun isa, ba sai maimaita kuma ma ba. Da haka suna da arba'u ahkamin, hukunce hukuncen guda huɗu. Abin da yake so ya nuna maka a nan shine duk lokacin da kake karatun Alkur'ani mai girma sai ka ci karo da nunin mai sukun, to tana da hukunci guda huɗu. Ko kana cikin karatun Alkur'ani mai girma sai kaga damma biyu ko fataha biyu ko kasara biyu, to tana da hukunci, suna da hukunci guda huɗu wajen karantawa. Hukunci abin da kai wa nunin sakina shi za ka yi wa tanwini. Misali, a Ƙur'ani ka ji an ce misali man amana, man amana, nunin sakina ta fito? Na'am, man, man, ka ji nunin sakina, hukuncinta daban. Kamar ka ji an ce qaumai yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ko li qaumi ya'lamun, li qaumi ya'lamun, min li qaumin, min akwai kasara guda biyu. To duk hukuncin su ɗaya ne da nuna sakina. Su ne hukunce hukunce guda huɗu da malam zai gaya mana a nan gaba. Yace fal awwalul izharu qabla ahrufi lil halqi sittin rutibat fal ta'rifi. Yace fal awwalul izharu, na farkon su hukuncin shine al izhar. Me ake nufi da al izhar? Shine bayyanawa. Wato suna cewa al izhar huwa ikhraju kulli harfin min makhrajihi min ghairi gunna. Izhari shine fitar da kowane harafi daga mafitarsa ba tare da gunna ba. Zan ba mu misali, idan na ce in, in, za mu ji nuna sakina ta fito raɗau, ba wani gunna a kai. Amma in na ce in, to kaga ba izhari ba kenan. In, in, izhari. Man, man, ba daidai ke da man ba. Sanda na ce man, na bayyana nuna sakina ɗin sosai, na yi izhari. Amma idan na ce manya, manya, idghami ne, ma'ana ban bayyana nuna sakina ɗin ba. Kenan al-izhar shine a bayyana harafi ya fito raɗau ba tare da an ɓoye shi ba ko an yi wani ja a kansa ba. Yanda za ka iya gane yin izhari shine kana hawa kan kalma mai sukun ka faɗe ta ka wuce ba tare da ka tsaya ba. Misali man amana, man amana, babu wani ɗan gwalangwaso a wajen. Misali da wanda ya ce min wara'ihim, min wara'ihim, ko kuma wanda ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna, wa minan nasi man ya, za mu ji nuna sakina ɗin an nemi a ɓatar da ita a cikin ya'un. Kaga shi bai wuce ba sai da ya tsaya ya gwalangwaso a wajen. Amma in ka ce misali wa minhum man amana, wa minhum man amana, to kaga a nan man amana, a nan man amana, a nan gurin na wuce ba tare da na tsaya gwalangwaso akan nunin ɗin ba. Almuhim, wannan shine abin da ake nufi da al-izhar, a bayyana ainihin wato ko wannan nunin sakina ta fito a jita. Haka in tanwini ne shi ma, kamar rasulun amin, rasulun lun lun amin, za a ji na faɗe shi fayau na wuce ba tare da na tsaya na yi wani gwalangwaso a wajen ba. Da haka malam ya ce fal awwalul izharu qabla ahrufi, hukunci na farko shine izhari gabanin wasu haruffa. Lil halqi, wato haruffa ne da suke fitowa a makogaro. Akwai al-huruful halqiyya, su ne alhamza, ha'un, ha'un, ainun, ghainun, kha'un, kamar yadda zai jero su a cikin wannan baitin. Yace sittin, su shida ne, rutibat, an jero su, fal ta'rifi, dan haka ka sani. Sai ya ce hamzun, na ɗayan su shine alhamza, fa ha'un, sannan ha'un, thumma ainun ha'u, sannan sai ainun da ha'un. Yace muhmalatani, su biyun ba su da ɗigo, ma'ana da ainun da ha'un ba su da ɗigo, saɓanin fa'un, a saɓanin ghainun da ha'un, su waɗannan mu'jamatani ne. In an ce mu'jam, harafin da yake da ɗigo, wannan a ilimin a imla'i kenan. Amma a wajen malaman lugha in suka ce mu'jam, galiban yana koma ne ga sunan dictionary na Larabci. Abin da nake so a gane a nan shine cewa sa muhmalatani yana nufin marasa ɗigo, ma'ana da ha'un da ainun ba su da ɗigo.
Hamzun faha'un thumma ainun ha'u muhmalatani thumma ghainun kha'u. Kaga da ghainun da kha'un su kuma masu ɗigo ne. A nan ya jero mana haruffa shida: alhamza da ha'un da ainun da ha'un da ghainun da kha'un. Kowanne daga cikinsu idan ya zo gaban nunin sakina ko gaban tanwini, to za a yi wa wannan nunin sakina ɗin ko wannan tanwini ɗin al-izhar. Kusanto da ma'anar shine kamar kana cikin karatu sai ka ga nunin nan an mata sukun, to duba gabanta, shin ɗaya ne daga cikin haruffan nan shida ne? Duk lokacin da aka samu ɗaya daga cikin haruffan nan shida, alhamza ko ha'un ko ainun ko ha'un ko ghainun ko kha'un, ya zo kai tsaye a gaban wannan nunin mai sukun, to wajibi ne kai wa wannan nunin mai sukun al-izhar. Misali, man amana, man amana, kamar man haddallah, misalin ha'un kenan, man haddallah. Za mu ji na faɗi nunin ɗin sarai, na faɗe ta ba tare da na yi gunna, na yi wani ɗan ja a kai, na ɗan yi wani gwalangwaso ba. Man amana, man haddallaha, da makamancin haka. In mun duba kamar wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin, min ghillin, to da ire-iren su. To idan muka bibiya haka za mu ga misalan, mu koma cikin littafan tajwidi za mu gane. Almuhim, a nan muna wayar da kai ne tare da tawdihi. Wanda yake so ya samu cikakken bayani sai ya je ya samu malaminsa ya ƙara haskaka masa. To saboda haka in ka ga harfan nan ɗaya daga cikin harfa shida ɗin nan, alhamza ne ko ha'un ne ko ha'un ne ko ainun ne ko ghainun ne ko kha'un ne, ya zo kai tsaye gaban nunin mai sukun, to wajibi kai wa wannan nunin ɗin al-izhar, ma'ana ka bayyana ta sosai. To haka za mu faɗa game da tanwini, kamar rasulun amin, rasulun amin, rasulun lun lun, za a ji nunin ta fito raɗau ba tare da an ɓoye ta ba, saboda alhamza tana cikin huruf waɗanda suke harfa ne na ainihin wato ko al-izhar. Da haka abu ne mai sauƙi. Al-izhar shine a samu nunin mai sukun ko kuma a samu damma biyu, fataha biyu, kasra biyu akan wata kalma, a ƙarshen wata kalma, amma kuma harafi na gabanta wanda ya zo kai tsaye a gabanta ɗaya ne daga cikin harufan nan guda shida, wato harufan da suke huruful halqiyya ne: alhamza, ha'un, ainun, ha'un, ghainun, kha'un. To a lokacin wajibi ne ka yi al-izhar. Ina gani ma'anar ta fito fili. Abin da ya rage mana shine buga misalai. Ku duba wannan takardar, a cikinta za ku ga misalai ga su nan gaba ɗaya akan abin da ya shafi abin da muka karanta. Za mu ga alharufu ana nufin harafin da ya maƙwabtaka, harafin da ya zo gaban nuna sakina ɗin ko gaban tanwinin, wanda dalilin zuwansa ne za a yi wannan. To ya kawo maka jerinsa. Ƙa'ima ta biyu kuma shine ce, wato a kwalam na biyu ce annunu sakina fi kalima, annunu sakina fi kalimataini, sai kuma at-tanwin. A nan yana so ya nuna maka akwai inda zaka ga nunu sakina ɗin ta zo tare da wato shi wannan harafin na izhari ɗin a cikin kalma ɗaya. Akwai kuma gurin da zaka gansu a rabe, kamar yadda misalai za su bayyana maka. Bari mu fara da na farko, ya ce alhamza, sai ce yan auna. Za mu ga cewa yan, yan, ga nunin sakina nan ta zo, yan nunin sakina, gabansa ga alhamza nan, ita ce ga ta can yar karama a tsakiya. Yan auna, kaga an yi wa nunin sakina izhari, ba a ce yan auna ba, ba a yi ja a kai ba, ba a ce yan auna ba, sai aka ce yan, yan. To wannan fitowar da ta yi raɗau aka wuce shine al-izhar ɗin. An yi izharu nunin sakina saboda ta yi maƙwabtaka da alhamza kai tsaye ba tare da wani abu ya shiga tsakaninsu ba a kalma ɗaya, shi yasa ce a nuna sakina fi kalima. In muka matsa gaba za mu ga man amana, shi kuma wannan ƙarƙashin title ɗin a nuna sakina fi kalimataini ne, wato a cikin kalma biyu ne. Abinda ake nufi da kalma biyu, nuna sakina ɗin tana ƙarshen wata kalma, harafin izharin yana farkon kalmar da ke gabanta. Misali, man amana, kaga a nan man nunu sakina ce, an mata al-izhar saboda zuwan alhamza a gabanta kai tsaye ba tare da wani abu ya raba su ba, wanda alhamza tana cikin waɗancan haruffa da muka ambata. Man amana izhar ne, ba a ce man amana ba ko ma amana, kaga ba zai yiwu ba, za a fito da ita raɗau a ce man amana, man amana. Misali na gaba shine misalin tanwin, ya ce kullun aminin, kullun aminin, bai ce kullun aminina ba, ko kullu aminina bai ba, sai ya fito da tanwinin sosai ya ce kullun aminin, kullun aminin. A afwan, na manta, kullun amana ne ba kullun aminina a Qur'ani, kamar amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusul ila akhir al aya. Waccan aya ta man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan tana nan cikin suratul Nahl da gurare dai da yawa a cikin Alqur'ani Mai girma, man amana wa amila salihan ko falanuhyiyannahu hayatan tayyiba a cikin suratul Nahl. To alha, misalin alha, misali ya baka misali na kalma ɗaya, yan hauna, yan hauna cikin suratul An'am, wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, ko a ƙarshen shafi na biyu ne nake ji, a ƙarshe ƙarshen shafi na biyu can daga ƙasa, yan hauna. Don haka an yi al-izhar, an bayyana nunin sakina saboda ta yi maƙwabtaka da ha'un, wacce ha'un tana cikin wa'ancan haruffa guda shida. Wannan a kalma ɗaya kenan. Kuma ma dai in ka ƙara matsawa gaba sai ce man haɗa. A wannan kalmar ta man haɗa ina ganin kuskure ne, ba na ji a cikin Alƙur'ani akwai kalmar man haɗa mai ha babba, sai dai man haddallaha mai ha ƙarama. Amma misalin da ya kamata a ba da kamar man hajara, man hajara. To saboda haka man hajara, man hajara, za mu ga cewa man nuna sake na ce ta yi maƙwabtaka da ha babba, don haka aka yi mata al'izhar. Misali na gaba, jurufin harin, jurufin harin cikin suratul Tauba ko jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannama. Jurufin, jurufin harin tanwini ne na kasrataini. To wannan tanwini na kasra biyu yayi maƙwabtaka da ha, sai aka yi masa al-izhar. To haka in ka bibiyi misalan gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya zaka gane shine ka ɗauko alhamza, ha'un, ainun, ha'un, ghainun, kha'un. Duk sanda kaga ɗaya daga cikin abubuwan nan masu baƙin launi da muka karanta ya zo a gaban nunu sakina ko gaban tanwini, to kai practice a gurin, ka yi izhari, ka bayyana nunu sakina ɗin ko ka bayyana ainihin tanwinin a bisa misalin da muka baka, za ka iya izhari insha Allahu ta'ala. Wanda wannan shine ainihin wato a hukunci na farko daga cikin hukunce-hukunce guda huɗu da za a yi wa nuna sakina da tanwini. Za mu dakata a nan, a darasi na gaba za mu ɗora insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.